Gidan Garbati. Akwai mara mutunci kamar Garbati? To ai ba a taɓa ƙidahumin mutum mai son kuɗi irin Garbati ba.
Saboda Allah.
Kai!
Ai ina mai tabbatar maka, malam makaho.
Na'am.
Na yi dace.
Na mene?
Na mata mana. Ai ina ta tunanin cewa rashin da na yi zama da irin ta kuwa. Sai gashi Allah ya bani. Ya gidan Garbati.
Kai! Amma tsakani ga Allah mati, ban taɓa sanin garin nan ba ƙidahumi irin ka ba. Ban taɓa sanin ba ka da hankali ba. Sai a wannan karan. Ina kai ina 'yan gidan Garbati?
Kamar ya?
Haba! Ka rasa wanda za ka aura sai 'yan gidan Garbati kamar an ma baki. Kai in ba ƙidahumi ba, ina kai ina 'yan gidan Garbati? Akwai mara mutunci kamar Garbati? To ai ba a taɓa ƙidahumin mutum mai son kuɗi irin Garbati ba.
Saboda Allah.
Kai! Wallahi in dai Garbati ne yana iya ansha kuɗin ka kaf. Kai sai ya cinye ma tattalin arziki, kuma ina tabbatar ma bai aura ma wannan yarinyan ba. Kai ba bai ka ba ma me ka gani gurin yan Garbati? Mati?
Na fi ga alama.
Mummunan yarinya, yarinya kamar akwati.
Goshinka da ƙasa.
Kana ji na go? In dai Garbati ne za a ce ka auri shi, to wallahi ina gaya ma in ma ya aura ma, to ina tabbatar ma za ka wulaƙanta.
Goshinka da ƙasa.
Ai, mati ka yi ganganci. Garbati dai kwaɗayayye, ba a taɓa samun kwaɗayayye, kai barin gaya ma.
Goshinka da ƙasa.
Ta, kana ji? Ba a taɓa samun kwaɗayayye ba irin Garbati a garin nan. Kai, kakan shi fa, saboda tsananin
Ka sake ni faɗi mati. Sai na ce goshinka da ƙasa.
To Garbati ne dan ubanka. Da kai aka zauna mati ana zagi na da kai da wannan munafikin makawan.
Na rantse da Allah ban san da kai ake ba. Sai da ya kira sunan Garbati na fahimci da aka dosa. Ban ma san da wanda yake ba.
Ni dai an wuce.
Ban ma san da wanda yake ba kawai sai da ce Garbati.
Ni dai an wuce.
Ai za ku ai ga yana. Ga ka makaho, ga ka shamukakke.
Eh, miƙa za kai.
Miƙa zan.
Miƙa za kai.
Na kama hanya.
Allah ya saka faɗa rami. Allah ya saka faɗa rami.
Bari canza hanya.
Ko ta ina ka ba da rami. Kaka bige, kaka bige.
Ai.
Kaka bige. Ba gani ne.
Sai haƙuri. Garbati.
Ai ga kana.
Mati na wuce ya madu.
To bara mu Allah tsare.
Shi yasa ga kanan ba sadaka ba sakannin dire.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Ai ban ma san da kai yake ba wallahi.
To na banza, tun farkon zagi na ya kamata ka mai hukunci.
Ai so ne sai akai har ƙarshe. Mai dukan tsiya.
Dama ina neman ka.
To.
Yawwa. To na ma hajiya bayani akan maganar ka. Ta ce ita bata ji ta gani ba. Na ce to ƙarya kike. Na ce ƙarya kike, na ƙara cewa ƙarya kike, su uku na faɗa. Kaga ina can ni ina ma ƙoƙari, kai kuma nan ba za ka mun ƙoƙari ba. Duk abin da za a gaya ma ƙarya ce. Duk abin da za a gaya ma tsakanina da kai so ake a haɗa mu.
Jira nake ma sai ya gama mai shegen duka.
Madalla.
Allah.
Yawwa.
Jira nake sai ya gama mai shegen duka.
To yanzu so nake zan je nan roundabout.
Eh.
Ko kuɗin mota ban da shi, a ƙafa ma nake tafiya.
Na rantse da Allah. Ko sisi ban wanda da shi ba yau. Mangwara ma na siya saboda babu kuɗin abincin rana. Shine nake dan tokarawa.
Keke na fi uku fa.
To ai sai dare yake kawo balas.
To na je fa.
Na je an yi cefa ne, an zuba adashe.
To a dai yi ƙoƙari ka nemo wani abu ka bani. Ni kuma ina nan ina ci gaba da fighting a kanka.
To shikenan.
Eh, insha Allah.
Eh, madalla.
Duk yanda ake ciki ma ƙara haɗuwa.
To ba damuwa.
Amma kai ƙoƙari ka tanaji wani abu.
To shikenan.
Eh, in mun haɗu ka ƙara bani.
To ba damuwa.
Yawwa.
Ba damuwa.
Yawwa.
Eh.
Ni ma nan zan abun nan.
To bismillah.
Eh.
Madalla.
Yawwa.
Eh. Ta tabbata gaskiya. Tambaya kiri-kiri babu kunya. Gaskiyar makaho ne.
Ka ce za ka tafi na ne?
Oga, zan je in karɓa pension ɗina ne.
Har yanzu ba ka gani naka ba?
Har yanzu ban ga pension ɗina ba, oga.
Allah shirki. Mu ka gani duka abun da ya mu ne first. Sai na gani pension nawa kafin kowane ne ma je gani.
Ha.
To zan baka, I will advising you, zan baka shawara. Ka tafi bank ka karɓa kuɗinka. Mu ne mun gina Najeriya. Duka abun da an yi a Najeriya mu ne mun yi.
Yes, sir.
Ko ba gaskiya ba ne? Ka gani farko na yaki a Sierra Leone, na yaki a Bakassi, na yaki a Sudan.
Yes, sir.
Sannan farko farko da ya fara yi Boko Haram, su wani ne sun yi buro ba a Sambisa?
Ku ne, sir.
Ni ne na zama leader da an tafi yaki a Sambisa. To, cokali ritaya ya yi. Allah ya sha na yi ritaya, pension na yana fita cokali cokali, time to time.
Yes, sir.
Cokali cokali yana fita.
Oga, yanzu yanzun nan zan tafi bankin nan.
To.
Zan je in gani ko duk wanda bai in na zan je in samu manajan. Wallahi idan ba bani kuɗi na ba, oga, sai na ci bura ubansu a
To, ka duba wannan iskanci ne fa. Su wani ne sun gina Najeriya gaba ɗaya? Mu ne. Mu ne mun gina Najeriya.
Yes, sir.
Amma yanzu duka sojan da ya zo bai sheni mutunci mutum ba. Ya iri yaro, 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 yaro soja. Za ka gani mutum dan ya fi ka da rank. Ya fi ka da rank, za ka gani yana yi abun da ya ga dama. In ka fi ni da rank, ka fi ni da a soja. Ka duba furi-furi.
A'a. Wannan gaskiya ne, oga.
Ka tafi ka karɓa kuɗinka.
Yanzun nan zan tafi bankin nan. Amma oga, wai ya za a yi duk wahalan da muka sha a wannan Najeriya din? Tuntuni mu ne fa muka yi yaƙi a Najeriya nan.
Gaskiya.
Muka kwato ma Najeriya nan 'yancinta.
Gaskiya ne.
Amma yanzu wai a ce ƙananan sojoji na wannan zamani wai su ne suke ganin mu ba sa ɗaukar mu da daraja, oga.
Saboda Allah dai.
Lokacin da muka yi yaƙi muka kwato ma Najeriya 'yancinta, lokacin suna ina?
Shine ka tafi bank.
Yanzu yanzun nan zan tafi, oga.
To, ya yi daidai.
Yanzun nan. Thank you, sir.
Na gode. Carry on, carry on, carry on, carry on. Na gode. A'a. A ce saboda Allah mutum ya gama ya aiki, ku gina kasa, ku gina kasa, amma a ce wai kudinka saboda ka yi ritaya, kudinka bai je fita ba. Ina, akwai gyara. Wallahi akwai gyara. Saboda Allah mutum ya yi aiki shekara da shekaru, almost 35 years, wannan mutum yana yi aikin soja. Cokali ya yi ritaya. A ce kuɗin pension har yanzu bai fita ba. Malam, tafiyanka ya kusa kare fa. Tafiyanka ya kusa kare. Tafiyanka ya kusa kare. Zai kare fa. Tafiyanka zai kare. Tafiyanka ya kare to. Ana faɗa maka kana yawo kan banza, an ce tafiyanka ya kare. Ka gani rishi. Tun da farko sai da na ce tafiyanka ya kusa kare. Tafiyanka ya kusa kare. Gashi nan, gashi nan. Gashi nan, gashi nan. Tun da farko ina ce malam tafiyanka ya kusa kare. Saboda na gani kai ka ba da Goldberg. Tafiyanka ka ce haka.
Kai dai baka da mutunci.
Zan maida ta tamkar sarauniya. Ta yadda cewa ni ne bawanta ko dogarinta da yake tsaye. Wannan zai sa ta yadda cewa babu wanda zai iya raɓarta. Zan shayar da ita farin ciki. Zan ririta ta tamkar jaririya.
Kar fa ka ce kai ma kana ɗaya daga cikin mazan nan masu tsoron mata.
Ba tsoron mata nake ba.
Zan iya rasa kowa in jure, amma Jidda ba zan iya rasa ki in jure ba.
Yaya, me yasa to ba za ka samu Abba ka faɗa masa cewa kana sona ba?
Zuciyar Jidda bata amince da ni ba ne.
Jidda mutuniyar kirki ce.
Dan ina makauniya kana ganin ba zan san ko kuka kake ko ba kuka kake yi ba?
Ki daina kiran kanki da makauniya.
Ka bar ni kawai in kira kaina makauniya.
The only yardstick used in measuring the prosperity of a large family is not by the presence of a wealthy millionaire in the family, but by the absence of poverty in the family. Balangi Movietone, in collaboration with Temple Films Productions, storms in with an unusual, captivating family story. Gidan Yawa.
Ko me kake buƙata daga gurina ina yi maka. To menene matsalarka?
Babban matsala ta ita ce mijin ke sake ki ni in aure ki.
Ban auren mashi da ita don ya ta min ya ba. Ta dawo gida, ina da wurin zama, ina da ɗakuna falala.
Ai dan uwana ne, kuma zumuncin nace ba dole ba ne, na fasa. Ba na yi.
Ni kuke zargi da fasikanci?
Babu tabbas.
To ina so ki sani, aljannar ki tana ƙarƙashin ƙafata.
To idan kai ne mai aljannan da wutan, sai ka zaɓi ɗaya ka saka ni a ciki.
Tabbas Faisal baya cikin zuciyata.
Duk abin da ya biyo baya, za ki kuka da kanki.
Consequently, love in its unconditional
and yaya ina miki magana zaki dinga tafiya haka? Wannan wani irin rashin mutunci
ne? Its way, locates them and sweeps them off their feet, but the class cleavages between them becomes a thorn in the flesh.
Gidan Yawa.
Wallahi in na sake ganin ka ka zo zance wurin babarmu.
Alaƙar da ke tsakanin ni da mahaifiyarka ba wani abu ba ne.
Ba wata alfarma da talaka zai iya wa mai kuɗi.
Wallahi yayi, idan Abba ya bari ya aure ta, mu kanmu mun shiga uku. Domin sai ta shafa mana wannan tsinannen talaucin da ta gada a gurin ubanta.
Dalla gafara cin rufa mutane baki, munafuka banza, munafukan hofi.
Fidi, ba fa ita ta miki wannan laifin ba fa.
Ba ita ta mun laifi ba ko?
Gidan Yawa.
Jidda yanzu a ce ba ta so ne ba, me na rasa?
Ka tattara ka bar gurin nan, idan ba haka ba zan maka wulakancin da kare ba zai shinshina ba.
What happens when rejection influences tension, confusion, aggression, and impression that leads to conjugal temptation? Gidan Yawa. Story, Jamila Dallami. Screenplay, Najib Marbuchi. Producer, Abdullahi Abbas. Assistant Director, Muhammad Shoman. Suspense, love, controversy, action.
Dole ne in kashe shi, domin idan ban kashe shi ba, asirina zai tonu. Idan kuma na bar shi a raye, shi ma asirina zai tonu.
Director, Nasiru Alkoki. Gidan Yawa. Visit YouTube, search Temple Films TV, subscribe, press bell for notification, hitting your screen soonest.
Dan marasa mutunci.
Me ya faru kuma?
Ba za ka ce min da rami ba? Tafiya na ya kare, ka taɓa ganin tafiyan mutum ya kare?
To kai ne naka ya kare, ba ka fada rami ba.
Ka taɓa ganin mutum tafiyan shi ya kare in ba mutuwa yi ba?
To kai ka ce tukuna mala. In kana so a yi gaskiya da gaskiya ne. Da na gani ka kusa fada rami. Na ce malam tafiyan ka ya kusa kare.
Sai ka ce zan faɗa rami, wawa kawai.
Ke ma wawa.
Zan ci ubanka fa.
Zan buro bana ke malam. Ka sani wa kana jage?
Wallahi zan ci ubanka wallahi.
Ka sani wa kana jage?
Waye?
Zan ci ubanka fa.
Ko waye kai bura ubanka?
Ka manja ni ba?
A manja ma bura uban shi.
Malam, do you know who I am?
Oho, kai ka san wannan.
I'm a Nigerian soldier. Soja ni.
Soja? Ai.
Sofan soja?
A, Monsa. Ai, wallahi ban san su soja ba ne. Ranka daɗe, sai ka ce akwai rami gaban ka.
Sai da ka gama jage shamin da ka ce.
Sorry, sorry, sorry. Wallahi ban san kai soja ba ne. Ai ranka daɗe, ya ka ce makaho akwai rami gaban ka, haka ake.
Amma da na ce tafiyan ka ya kusa kare, ba shi kai amfani da kokolwa ba.
To ranka daɗe, in ba wanda ya mutu ba waye tafiyan shi ya kare?
To kai da naka ya kare ka fada lambatu.
To, ko da yake na ma uzuri, kai ba Bahaushe ba ne, kai wani ba duhu ne na yanzu na gane.
Me ana kira badu?
Wanda bai jin Hausa.
Eh, gaskiya ne.
Daƙiƙi.
Wala eh gaskiya ne.
Eh, daƙiƙi.
Wala jami'an da badu daƙiƙi ne.
Eh, kai daƙiƙi ne. To.
Allah je ki mala makaho.
Eh, ofisa dala dan kama na dan tsallake da ni kwata.
To.
Eh.
Eh, amma ko in shebo da gobe, duk ba ni kadai ba ne bai ji Hausa.
Eh.
Za ka iya samu wanda bai ji Hausa kuma.
Haka ne.
In ka ji ya ce tafiyan ka ya kare, ka shaya.
Ai yanzu haba ko kuma ai in aka yi so ɗaya ai ba ƙara kuma.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa. Da Allah na ce ranka daɗe.
Yaya?
Da Allah kana sojan ne har yanzu ko an tafka ma ritaya?
Cokali ritaya yayi, na yi ritaya mana.
Cokali, cokali. Oho, lokaci.
Eh, shi ne na faɗa cokali.
A lokaci dai ranka daɗe.
They are all the same. The cokali ba duka ɗaya ba ne.
Eh, gaskiya duka cokali ne.
Eh, na gode ba.
Yawwa.
Duka in ka ji abun da za a yi dai.
Makaho, ban san mene maka ba, ban san me Garbati ya tsare maka ba. Ba ka da wanda kake cin zarafi, kana zagi, kana wulakantawa, sako sako, kwararo kwararo, majalisa majalisa, sai Garbati. Me na tsare maka? Me ne ma?
Allah sarki Garbati, baka fahimce ni ba. In kana da masoyi a garin nan Garbati, ai ni ne na farko. Kai ne kake fahimta ta.
Kamar ya ban fahimce ka ba? Mene maka laifin mene ma to? Baka gaya mun ba.
Yanzu yarinyar da muka je bara da ita, da na dawo nawa na ba mahaifiyarta? Banda satan ma da ta mun. 50,000 fa na ba mahaifiyarta.
50?
Eh, ita ko ta mun sata kuɗi ya fi 100,000. Kai Allah kaɗai ma ya san me ta sace mun, 'yan dubu dubun da 500 duk ta kwashe.
Makaho, 50?
To ai in bacin haka da kuɗin da na samo da ya fi 500,000.
To ka ce baka ƙaunata. Ai baka, to kaga lallai zahiri ya nuna ba ƙaunata kake ba.
Kamar ya?
Ai ya kamata a ce tun asalin farko ya ta ka ɗauka ka tafi da ita.
Allah sarki ga Garbati. Ai ni tunani na aure zaka ma yarka, shi yasa.
Kamar ya? Yarinyar da ina ita isa aure, yarinyar da ko nono bata ishi ni ba, yarinya jari ce a wurina. Yarinya ina tara mata samari ne saboda abin hannu. Yarinyar nan duk wanda ka gana ce ta tsaya da shi mai abin hannu ne kuma yana bani ne. Duk samarin da na tara nake karɓa. Me ma na karɓa, me na samu? Har yanzu ban karɓi 50,000 a dunkule ba. Daga 2,000 sai 3,000 sai 1,000.
To duk abin da za ka samu ƙanƙanin abu ne akan in muka fita da ita bara muka dawo. To da da ƴarka muka je bara cikin gari, a lalace ta dawo da 100,000.
Na taɓa ka da alkhairi. Wai kishiya ta taɓa kishiya da bakin wuta, ta ce na taɓa ki da alkhairi.
Ai ko da an ga rikici.
Ina kake?
Na'am.
Yau za ka tafi ko gobe yarinya an haɗa mata kaya ku tafi?
Ka shirya yau duk abin da za ka shirya, gobe mu tafi.
Allah ya kai mu.
Yawwa.
Allah ya nuna mana.
Gobe mu tafi.
Ban san kai masoyi na ba.
A'a, haba Garbati. A'a, kuka ba na dan Allah ka ba kuka.
Ban san kana so na ba. Ban san kana so na ba.
Ka daina kukan nan.
Ina so in kuɗi. Ranke daɗe. Ranke daɗe.
Ina jin ka.
Ranke daɗe. Kin ga kira uku kenan. Albishir na zo da shi mai daɗi na alkhairi kuma a matsayin ki na matata. Wannan dakan daka shi kan daka za a yi ta kaɗan baki. Ni sai ke sai Allah sai kuma ƴarmu. To na zo da shawara akan wannan yarinya. Ina take?
Ina kike? Ke?
Hawa?
Gani. Wannan gidan ba dama mutum ya ce zai ɗan kwanta ya huta.
To, uwanmu.
Sannu uwa ne.
Eh, ko uba ni ba? Tun daga uwanmu ko? To abin da yasa ni ce a kira ki, ki buɗe kunnen ki ki saurare mu. Uwar gida, shawara ce malam makaho namu zai ɗauki yarinyar nan ya tafi da ita birni. Ya tafi bara da ita.
Kutumelesi, mai gida, in ɗauki wannan gantsareriyar yarinyar in ba shi ya tafi da ita bara? A yanda almajirai suke lalata yaran mutane?
Uwar gida kenan, shi ba haka yake ba. Wa'yancan masu ɓatawan daban, malam makaho wannan fa shi ce. Gashi gata duk fa inda za a tafi kafa shi kafarta. Lahiya lau za su je su dawo. Uwar gida, yarinyar nan in ta tafi abin da ta dawo da shi ba shi za mu yi maganan kayan ɗakin ta ba. Kar fa ki manta 'yar gidan wannan uwani.
Mai albasa kenan.
Ita. To fa da ya dawo kin san nawa ya ba uwar? Haka ya lala kuɗi, kuɗi na gugun kuɗi dam naira 50,000.
50,000.
50,000 banda ma yarinyar ta mai cuwa-cuwa ta ɗiban mai kuɗi ta sa ta ya fi 100,000. To yanzu 50 ɗin nan ke 50 ni 50 ita 50 banda cuwa-cuwa.
Mai gida, kaga wannan maganar naka yanda ka faɗa haka za a yi.
Alhamdulillah.
Ba tantama yanda ka faɗa haka za a yi.
Yayi. To alhamdulillah tunda mun samu haɗin kai. Ke duk kayayyakin ki shirya su yau cikin daren nan in Allah ya kai mu gobe da ke da malam kawo za ku tafi birni. Duk abin da ya ce kuma a mai abu doka. Sannan ina lalita ki ki ɗauko ki bata, zan baki wannan ni da ke ne. Duk inda aka ce ga sadaka na 1,000 to ki sa ta a lalita. In aka bada na 100 ki miƙa mai. 500 ba shi, amma an dai 1,000 in dai kuɗi ya kai naira 1,000 sa ta a lalita. Mun wannan naki wahala kenan. Ina magana kina turo baki kan shan dan uwaki. Wannan abin da zai faru kenan.
To in na tafi wa zai kula min da saurayi na kawai zan
Uwaki.
Uwar saurayi. Uwar saurayin da ke.
Saurayi la.
Saurayi ba saurayi. Kai ka ji
da. Man kawo. Kin ji yarinya ko? Kan ji wai saurayi.
Wai saurayi.
Wannan liti ni dai wannan liti.
Wannan akwai dan iskan yaro.
Rugun tsimi, ba turnuƙo ba dan iblisai. Rugun tsimi, ba turnuƙo ba dan iblisai. Zai gani ya raba. Turnuƙo ba dan iblisai. Rugun tsimi, ba turnuƙo ba dan iblisai. Rugun tsimi, ba turnuƙo ba dan iblisai. Ma zai gani ya raba. Turnuƙo ba dan iblisai. Rugun tsimi, ba turnuƙo ba dan iblisai. Ba turnuƙo ba dan iblisai. Rugun tsimi gatar na ƙofa ɗan iblisai. Sai gani ya raba don kar a yau sa'insa. Rugun tsimi, rugun tsimi, rugun tsimi, rugun tsimi, rugun tsimi. Ku Gashi nan ya buwaye yan gari, ya addabe siyasan ya so a sasare. San kuɗin su yayi yawa bai da haƙuri, ya ɗauki yarsa tamkar jari cikin gari. Ga yar tashi babu kunya, da an ganta a sauya hanya. Shine tarna faɗan iblisai, ga tarna faɗan iblisai. To, a duk garin nan ba za a raina ‘yata ba, tana da albarka ba ta gaji tsoro ba. Akan rashin kunya ba a kai ta komai ba, ta zagi babba ba za ya ba ta tsoro ba. Rukun tsimin ma in babu ita ba zai yi ba, zato suke yi ban san ta kan mugunta ba. Idan da kurɗi to ba abin da ba zan ba. Ga tara na ƙofa iblisai, shine tara na ƙofa iblisai.